Maganin HIV kuma ana warkewa?
Na'am, cutar HIV wata cuta ce da ake wato ainihin yaɗa wa mutane da kuma farfagandan cewa ba ta da magani. Amma alal haƙiƙa tana da magani, musamman ga wanda ya sani, ga wanda Allah ya sanar da shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi kowace cuta tana da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Kamar shekara 40 da ya gabata akwai mahaifina da ya ba da cutar HIV, wato ya ba da magani a kanta.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga baki, maza buɗe baki, kai buɗe baki, ka faɗi gaskiya. Shirin Abdul Gaya dan ware gaskiya. Tsintsiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa dandalin Daga Bakinka.
Barka dai, alhamdulillah.
Sunana Abdul, ko zan iya sanin sunanka?
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar ba da magunguna na Kashful Alil.
Kashful Alil.
Na'am.
Ina yawan ganin cibiyar nan a kafafen sada zumunta irin su fina-finanmu na Hausa fim, su Facebook, Instagram. Shi ne nake so in ɗan yi maka tambayoyi a kan cibiyar.
Na'am.
Abin da nake son fara tambayar ka shine, a gaskiya na ɗan daɗe ko kuma da wayona da na tashi, za a ce HIV, HIV, ana dai cewa ana dai ba da magani, amma ban taɓa ji an ce ga maganin da ake warkewa da cutar HIV. Sai daga bakinka na fara ganin wannan abu. To shine nake son tambaye ka, da gaske abin da kuke faɗa akwai maganin HIV kuma ana warkewa?
Na'am, cutar HIV wata cuta ce da ake wato ainihin yaɗa wa mutane da kuma farfagandan cewa ba ta da magani. Amma alal haƙiƙa tana da magani, musamman ga wanda ya sani, ga wanda Allah ya sanar da shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi kowace cuta tana da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Kamar shekara 40 da ya gabata akwai mahaifina da ya ba da cutar HIV, wato ya ba da magani a kanta kuma aka warke. To tun daga nan muka ci gaba da badawa. A yanzu haka ni da nake magana na ba da magani na cutar HIV ga mutane sama da 50 waɗanda suka warke. Amma ba sai na ambaci sunan garuruwan ba saboda cuta ce da take neman sirri. So cutar HIV muna ba da magani a kanta kuma ana warkewa gaba ɗaya insha Allahu.
Gaskiya ne. So ita wannan cutar a me take?
Wato
Misali ai ka ga cuta a ce a jini take, a'a a ɓargo take, a'a a Eh, Okay,
cutar HIV a jini take, kuma HIV virus ne ba diseases ba ne.
okay,
So duk kamar coronavirus, wato cuta ce ƙirƙirarriya.
eh, Na fahimta.
Don haka cutar HIV a jini take kuma ana iya ɗaukan ta through sex da dai sauransu.
To
Amma ita ce aka fi ɗauka ta wannan ɓangaren.
So abin da nake son tambaye ka shine, kuna ba da maganin cututtuka.
Na'am.
So wannan baiwa ce kuke da ita ko kuma a'a akwai wani matakin karatu ko kuma ilimi da ya sa har kuke iya ba da wannan maganin?
Eh to idan baka manta ba, kamar na ce mahaifina, wato abubuwa ne guda biyu zuwa uku suka haɗu.
Eh,
Na farko akwai gado, na biyu kuma akwai bincike-bincike daga cikin manyan littattafai musamman wanda ake kiransu a tibbul a'shab.
eh,
Sannan muna haɗa gwiwa da ƙwararrun masana ilimin itatuwa na duniya daga cikin manyan littattafansu muna haɗa magani. Sannan kuma akwai baiwa. So waɗannan abubuwa guda uku duka Allah ya haɗa mana su insha Allah.
Su aka haɗa. Okay. Bayan cutar HIV, maganin cutar HIV da ake ba, akwai kuma cututtuka da misali kamar hawan jini, ciwon siga, su basir da wannan abubuwan. Za ka ga masu magani da yawa, za ka ga ka zo mutum yana maganin basir sadidan, ka zo ka sha, maimakon ya ma magani ma sai ma ya dawo ya ma wani illa. Saboda ni na taɓa ganin wani abokina da ya kamu da basir wanda ya je ya siyo maganin gargajiya ya zo ya sha, ƙarshe ba basir ɗin ne ya dawo mishi ba ma, sai da aka kai shi asibiti kusan ya fi kusan sati 2.
Na'am. Na'am.
So a bayan maganin cutar HIV da kuke bayarwa, akwai magunguna da kuke bayarwa na cututtukan nan kamar da na lissafa masu?
Eh to shi wato Magani akwai 'yan magani, akwai masu magani. Akwai wanda shi kawai maganin shiganta ya ta sama saboda ya ga kawai ana magani magani. Akwai kuma wanda shi karanta shi da ilimi da bincike. Shi yasa nake jan hankalin mutane su fahimci cewa a wajen waye za su karɓi magani. Domin idan baka samu magani a wajen ingantaccen likita da ya san menene itatuwa ba, za ka iya faɗawa hannu, wato za ka iya shiga matsala hannun bara gurbi.
Bara gurbi. Gaskiya. Eh.
Don haka gaskiya muna ba da magunguna na cututtuka daban-daban, kama daga matsalar sickle cells, wato sikila, da matsalar ciwon hanta. Ko kwana 5 da ta gabata a nan jihar Borno cikin Maiduguri da ina aiki na sati ɗaya, wata ta zo ta ce na sha maganin ku na cutar hepatitis B na warke, yanzu na kawo ƙanina ɗin nan ga matsalarsa ga matsalarsa. Wato muna samun saƙonni daban-daban daga wurare daban-daban na cewa an warke daga HIV, an warke daga cutar hanta. Don haka muna ba da magani musamman ga matsaloli na rashin haihuwa, wato infertility, da sauran manyan matsaloli duka, har ma da ƙananan matsalolin kamar infection, gonorrhea, syphilis, matsalolin sanyi kenan. So duka waɗannan muna ba da magungunansu kuma ana cin nasara da izinin Allah.
Masha Allah. Sannan kuma akwai wanda suke fama da irin cututtuka, misali irin mutanen ɓoye, to kuma kuna ba da magunguna?
Eh to, shi matsalar mutanen ɓoye da ake ce masa jinnu ko kuma sihir. Akwai sihirul mahabba, akwai sihirul takhyil, akwai sihirul khumul, akwai sihirul nazif, akwai sihirul marad, akwai sihirul hawatif, akwai sihirul junun, akwai sihirul nazif. Waɗannan wato dangin sihiri ne da ake wa mutane, kuma duka tana da alaƙa da matsalar jinnu. So duk waɗannan sunayensu ne, wani za a hana shi kasuwancinsa ne, wani za a raba shi ne da matarsa, wani za a raba shi ne da masoyiyarsa da sauransu. Duk waɗannan muna ba da magunguna ingantattu amma da izinin Allah, kuma ana warkewa, kuma jinnu suna barin jikin mutum da izinin Allah.
Eh. Masha Allah. Maganinku wanne irin samfur ko kuma wanne irin alamu za ka bayyana wa al'umma yanda ko da ba ku ba za a iya amfani da shi? Misali ka san yanzu kamar kuna amfani da mene ne wannan inkiyar kamfanin?
Kashful Alim.
Yau Kashful Alim. So akwai wanda za su iya zuwa ba tare da ƙungiyar ku ba kuma su zo su ba da magani. So ta yaya za ku iya wayarwa da al'umma kai su fahimci cewa ga irin kalan maganin?
Eh to, mu magungunan mu dai ba ma ba da sarinsu a kasuwa.
Eh.
Magungunan mu kai tsaye mu muke haɗawa mu ba da, kuma a cibiyoyin mu ake samu.
Eh.
Mun lissafa cibiyoyi kamar guda 12 a yanzu, kamar a jihar Borno, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto da sauran jihohi dai da ma sauran ƙasashen ƙetare da suke kewaye da mu, wato ƙasashen maƙwabtaka su Nijar muna da su.
Eh.
Kuma uniform ɗinmu blue ne uniform ɗinmu, wannan ita ce brand ɗinmu. Sannan cibiyoyinmu muna tsayawa ne mu saurari mutum, mu fahimci menene matsalarsa kafin mu basa magani. Irin waɗannan abubuwa insha Allah mutum zai iya fahimtar eh cibiyarmu ne kuma da gaske mu ɗin ne ya zo ya samu kafin ya karɓi magani.
Na fahimce ka. Yanzu musamman mutanen da suke saida magani a kan titi ba kwa cikinsu.
Gaskiya ba ma cikinsu, mu ba ma.
Duk wanda zai karɓi magani sai dai ya je ainihin ofis ɗinku da kuka faɗi wurare.
Ko mutum ya je ainihin ofis ɗinmu ko kuma ya kira a waya.
Eh, ya kira ku a waya. Eh.
Idan ya kira a waya muna tura magungunan mu har ƙasar China, ƙarshen nisa kenan, har ƙasashe na ƙetare kamar su Saudiyya, ƙasar China, ƙasar France da sauran ƙasashe duk muna tura magungunan mu, musamman su Libya da sauransu.
Eh.
Duk da su ma muna shirin buɗe wato wurare a can wajen insha Allah.
Masha Allah. So masu kallo, a duk wanda yake buƙatar wannan magunguna akwai lambar waya da zan sa daga ƙarshen bidiyo. Za ku iya tuntuɓar su a kan lambar waya da na sa ko kuma cibiyoyinsu da suka lissafa a garuruwa. Sannan kuma a guji shan magani wanda ya kasance ba shi da ingantacce ko kuma ba ku san inda aka samo shi ba. Mutane wanda za su zo su same ku maganin kaza ku zo ku sha, ku zo su maimakon ya muku maganin wani abu sai ya zo ya muku ya sa muku wani cuta. So Malam Abdullahi, ina godiya.
To masha Allah, ina godiya.